بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. Manya-manyan shehunai waɗanda muke tare da su a wannan wuri, manya-manyan limamai, manyan muƙaddamai, aramomi ma da Alƙur'ani, zakirai, sauran 'yan uwana ɗalibai yake gani da wanda ma ido baya gani, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yi haƙuri, yawanci bisa tsari na nakan kaucewa wajen gabatarwa in kira sunan wani da wani da wani saboda gudun faɗawa laifi. Shi yasa nake gudun kiran suna. Wani lokaci in ba kira sunan ba sai mutum ya ga kamar ko ba girmama ba ne, ni kuma ina tsoron faɗawa laifi ne. Saboda in ka zo za ka kira ka ce wane da wane, za ka manta wani. In ka manta wani ransa zai soso. Ce an kira wani da wani, ni bai kira ni ba. Ka san nafsu yadda take. Inna nafsa la'amaratun bisu. Ita kullum rai inda aka ɓata take nema. Yanda ka san jami'in tsaron Najeriya. Eh, ka ɓata ya kama ka, ba ya ce ka gyara ba. Ko ba haka ba ne? Sai ya laɓe a gefe yana jira, wai maimakon an turo shi ya hana ka laifi sai ya jira. Wai sai ka laifin sai ya kama ka, to me aka yi? Shi bai huta ba, kai baka huta ba. Kwaɗin wani, kwaɗin wani. Wani kwaɗin wani yayi. To saboda haka idan baka kira sunan wani ba, rai sai rai ya soso ya ji kamar ka fita a sha'aninsa ne. In aka yi rashin sa dama ko wani ɗan goshosho kaɗan a tsakaninku, sai ce a wani ga yi kira suna na ba, ai ba mamaki. Eh, ai dama na sa ko yana ba tsakanin mu. Ka san shi kuma shi ɗan tare ya fi ƙoƙari. Ko ba haka ba? To shi yasa nake gujewa kiran suna, amma kowa da girmansa da matsayinsa, duk wanda ka gani nan bakon Annabi Muhammadu. Babu ƙarami, duk manya ne. Saboda ana la'akari da baƙin waye. Shi bakon sarkin yanka, ai bakon sarkin yanka ne. Ya fi ƙarfin bakon hakimi. Bakon hakimi ai ba bakon digaci ba ne, ya fi ƙarfin digaci. Bakon digaci ai ba bakon mai anguwa ba ne, ya fi ƙarfin bakon mai anguwa. To yanayin girman ka, yanayin girman bakinka. Mu bakin Annabi Muhammadu. Shehu Ibrahim yana gaya mana radiyallahu ta'ala anhu, walillah wa izzul abdi izzu maliki wa qawlu yamini kawnu abdan musawwada. To duk bakin manzon Allah ne. Saboda ga wanda duka gan shi a nan, Annabi ya san ya zo. Dama kuma buƙatar ka in ka je wajen mutum ya gane ka zo, ya san ka zo. Yasa in mun je ɗaurin aure ko jana'iza, sai ka ga ana cewa ta ina angon yake ne, sai ka je ka kama shi ku gaisa, ko ba ka muke yi ba, wai angon ya gane ka zo, wani ma ya ɗan kama musu ya bar wasa, ango kaza kaza, wai ya dai nuna ma ba ya zo ɗin da ka gane. Ko wani kuma sai ce ina baban amarya, domin shi ya gayyace shi, ango bai san shi ba, bai san ango ba. In bai gaisa da baban amarya ba, shi bai zo ɗaurin aure ba. In jana'iza ma aka je suka ji ana ina wane yake ne, saboda wane shi ka sani a wanda aka yi rasuwa. To buƙatar ka ya ganka. To yanzu dukkan mu nan bakin Annabi Muhammadu. Abin da muke fata Annabi ya san mun zo, to duk Annabi ya san mun zo. Daga sunan kowa yana nan rubuce a gaban manzon Allah. Ni a matsayina na ƙasashe ajizi, In ban kira sunan kowa ba da ma kai ba bakona ba ne. Kar ka ce ban kira sunan ware ko ware ba, da ba ka zo wajena ba. In dai annabin ne ya kawo ka, to annabin ya san ka zo. Duk bakin manzon Allah ne, ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, muna yi Allah godiya bisa ni'imar da Allah ya yi mana wacce babu irinta. Ita ni'ima kowace iri, kowace iri, ana da buƙatar a gode wa Allah a kanta, amma kar a kawo ta nan.
Malam baya so.
Eh, kar a kawo shi nan da Allah, ai can da shi. Alhamdulillah, duk ni'imar da Allah ya bawa bawa, to akwai buƙatar ya gode wa Allah a kanta. Ni'imar da Allah ya yi mana wanda babu irin ta ita ce ni'imar samuwar Annabi Muhammad. Kuma ni'ima kowace iri, mai imani wajibi ne ya gode wa Allah. Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana, yana cewa washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ku gode wa ni'imar Allah in dai Allah din kuke bautawa. To idan muka gode wa Allah akan wata ni'ima, ko ni'imar aure, ko ni'imar suna, ko ni'imar saukar karatun Alƙur'ani, ko ni'ima an samu gida, ai duk waɗannan ni'imomi muna gode wa Allah kan su ko? Misali yanzu kamar aure, ai babu wanda baya yi wa Allah.